الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 3 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma na watan Ramadana, muna nan ne a cikin Suratul Nisa'i, aya ta 60 daidai, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت، يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Ta bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana: alam tara, baka gani ba ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ila alladhina, izuwa ga waɗanda yaz'umuna, suke rayawa, annahum, lalle su, amanu, sun yi imani, sun yarda, bima unzila ilayka, da abin da aka saukar maka. Allah ya sa mizani. Bima unzila ilayka, da abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablika, suna rayawa sun yi imani da abin da aka saukar gabaninka, at-Taura, Injila, Zabura. Sai gashi kuma yuriduna, suna so, an yatahakamu, su kai hukuncin su, ila taguti, zuwa ga abin da yake ba Allah ya tsara shi ba, ba tsarin Allah ba. Yaya ku da aka baku Attaura, aka baku Injila, aka baku Alqur'ani, duk kuka jingine kuka kai hukuncin ku zuwa ga tsarin da ba Allah ya tsara ba? Wa qad umiru, gashi hakika an umurce su, an yakfuru, su kafirce wa bihi, da shi tagutu. Duk a tsari in ba na Allah ba, kar ka gwama shi da addini ka. An yi wannan gargaɗi. Wa yuridu shaytanu, shaytan yana so ne kawai, an yudillahum, ya ɓadda su, dalalan, bata, ba'ida, wacce take mai nisa. Yaya Ubangijinka da ya zaɓe ka, ya san halinka, ya san abin da kake tsoro, ya san abin da kake kwaɗayi, ya san abin da kake so, ya san abin da baka so, ya tsara maka, kuma ka bar tsarinsa ka koma tsarin wani? Kai kan kana yi fitina akan ka, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce:
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Allah ya ce: wa idza qila lahum, in an ce da su, ta'alau, ku taho, ila ma anzalallahu, zuwa ga abin da Allah ya saukar, shine Alqur'ani, littafin Allah, wa ila rasuli, ku taho zuwa ga manzon Allah, anan ne za ku samu saƙon da Allah din ya aiko ta hanyar manzon Allah. Ra'aital munafiqina, ya Rasulullahi, zaka ga munafikai, yasudduna anka, ay yasudduna nasa anka, suna kin zuwa wajenka kuma suna kange mutane zuwa wajenka ya Rasulullahi, sududa, kangewa, ba su je ba kuma sun hana wasu su je. Allah ya ce: fa kaifa
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا، إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
Kaifa, yaya ka gani ya Rasulullahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, Irin waɗannan munafukai, idza asabatuhum musibatu, idan wata musifa ta same su suka shiga cikin ta, wato sun shiga tsaka mai wuya, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka gabatar na laifi, summa sannan bayan sun shiga wannan bala'i, ja'uka, suka taho maka, yahlifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, suna rantse maka da Allah rantsuwa ta ƙarya don su samu su fita irin wannan abin, inji Allah. Allah ya ce in sun rantse sai su ce maka annabi, in aradana, ai ko da kaga mun yi kaza mun yi kaza, ba komai muke nufi ba ya Rasulullahi, in ji munafukai, illa ihsanan, face kyautatawa, muna so mu yi abin da za mu samu lada ne, wa tawfiqa, da neman dace wajen Allah, bayan ta ɓaci kenan. Sai ya ce,
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Ulaika, irin waɗancan munafukai da Allah ya siffanta yanzu a cikin addinin musulunci, alladhina, su ne waɗanda ya'lamu Allah, Allah yana sane da ma fi qulubihim, a cikin zukatansu. Duk abin da za su kulla na munafurci a addinin musulunci, wanda za su yi annabi munafurci, wanda za su yi sahabban annabi munafurci, wanda za su yi musulunci munafurci, Allah ya ce yana sane da abin da yake cikin kirazansu, ya san abin da suke kullawa. Kai annabi, fa'a'rid anhum, ka kauda kai gare su, babu ruwanka da su, babu abin da za su iya maka, ka ji kaman baka ka gani kaman baka gani baka, ƙyale su da Allah. Wa izhum, ka musu wa'azi, wa qul lahum, ka gaya musu in ka zo musu wa'azin, fi anfusihim, a cikin kawunan su, ka kada musu qaulan, zance baliga wanda ya isa a kafa hujja da shi, ne zancen Allah, alqur'anin Allah. Dauki aya ka buga musu hujja da ita ya Rasulullahi, ka ce ga abin da Allah ya ce. Sai ya ce,
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Na'am.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Allah ya ce, ya Rasulullahi, ba kai kaɗai da muka aiko ka muka ce ya ayyuhal ladina amanu atiiullaha wa atiiur rasula. Ai wa ma arsalna min rasulin, ba mu taba aiko wani manzo ba kafin kai mu aiko ka ya Rasulullahi, illa li yuta'a, sai face mun yi umurni a yi masa biyayya, wannan manzo a masa da'a kamar yadda ake maka. Bi idnillahi, da izinin Allah, ai bi amrillahi, da umurnin Allah. Duk manzon da Allah ya aiko, Allah ya yi umurni a masa da'a. Ashe in da'a ga manzo shine abubuwan da za a samu a wajen Qur'ani, sauran annabawa ba su da irin wannan abubuwa, ɗan uwa musulmi. Ashe yin da'a ga wannan manzo shine ka karɓi abin da aka aiko shi da shi, ka aiwatar da shi daga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce walau annahum, da dai a ce su waɗannan munafukai, iz zalamu anfusahum, lokacin da suka zalunci kansu da kansu, suka yi munafurci a cikin addinin musulunci, suka je suka kafa wani masallaci wanda suka sa makamai a ciki, suka ɓoye, wa irsadan liman haraballaha, wato suka sa makamai, suka sa masu cutar da annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan masallaci. To lokacin da suka yi wannan zalunci, da za su zo maka ya Rasulullahi, fastaghfirullaha, su nemi gafarar Allah, wastaghfara lahumur rasulu, manzon Allah ya daga hannu ya nema musu gafara wajen Allah, lawajadullaha, da sun samu Allah tawwaban, yana nan a matsayinsa na mai karɓan tuba, rahima, da sun samu Allah yana nan mai jinƙayi, mai tausayawa, da Allah ya gafarta musu wannan munafurci ya Rasulullahi. Sai ya ce,
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Fala wa rabbika ya Rasulullahi, ba na rantsewa da Ubangijinka. Wato Allah ya kafa wannan don ya kafa wa annabi sallallahu alaihi wasallama dalili akan wayannan mutane da zai magana. Yace la yu'minuna, ba za su yi imani ba, su zama cikakkun imani, hatta yuhaqqimuka, har sai sun ɗauko hukuncin su sun kawo wurinka annabi Muhammadu, don abin da ya rikice musu na harkar addini, fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya gudana tsakanin su.
Summa sannan bayan sun kama hukunci, ka yanke musu hukunci, ya zama la yajidu fi anfusihim, ya zama ba sa samu a cikin kirazansu, kawunansu, harajan wani kunci, su ji sun gamsu da hukuncinka ya Rasulullahi, mimma qadaita, daga abin da ka hukunta musu, wa yusallimu, kuma su miƙa wuya ga hukuncinka, taslima, miƙa wuya su aminta da hukuncin da kai. Domin duk wanda ya kawo hukunci wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama baya hukunci da son zuciyarsa, baya hukunci da ra'ayinsa. A'a, wa idza hakamta fahkum bainahum. In za ka yi hukunci, Annabi, ka yi hukunci a tsakaninsu. Wani zai ce fahkum bainahum bima anzalallahu, kai hukunci da abin da Allah ya saukar. Duk wanda ya kawo hukuncinsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗauki Alqur'ani ne ya masa hukunci, inji Allah subhanahu wataala. Don Allah na ce masa, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiquna. Ashe duk wanda ya ɗauko hukuncinsa ya zo manzon Allah akan ya masa hukunci, manzon Allah abin da Allah ya saukar yake ɗaukowa ya hukunci, shine littafin Allah Alqur'ani. Sai ya ce,
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم، أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم.
Ya ce mana,
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Walau inda a ce anna mu Allah katabna alaihim, wa'annan munafukai da suke tsangwaman addinin musulunci a zamanin ka Annabi Muhammadu, daga nan kuma har zuwa kiyama ta tashi, da za mu ce aniqtulu anfusakum, ku kashe kawunan ku kanku da kanku, mu dora musu tuba idan sun yi laifi irin na Bani Isra'ila sanda suka saba. Allah ya ce wa fatubu ila bari'ikum, ya ce musu faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Inda bari'ikum ko zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum. To da za mu gaya musu irin wannan su tuba irin wannan tuba na Bani Isra'ila, su kashe kansu da kansu, sannan Allah ya karɓi tubansu. Aw ukhruju min diyarikum, ko kuma mu ce musu ku fita daga cikin gidajenku. Wannan umurni da muka ba su, Allah ya ce ma fa'aluhu, ba za su aikata shi ba, illa qalilun minhum, ay illa fariqun qalilun minhum, sai yankin jama'a kaɗan daga cikin su za su aiwatar da wannan, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Walau annahum, da dai a ce su fa'alu sun aikata ma yu'azuna bihi, abin da ake musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, da wannan ya kasance alheri a gare su in kiyama ta yi, wa ashadda tathbita, shine mafi tsananin tabbata da za su yi a cikin addinin musulunci, kafar su ba za ta zame ba, Allah zai shirye da su su daina munafurci. Sai ya ce,
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Wa idan, inda a ce kuwa Allah ya ce mun umurce su sun aikata abin da muka umurce su, la'atainahum, da mun ba su ajaran, wani irin lada aziman mai girman gaske, shine gidan aljanna, min ladunna, daga wurin mu, inji Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce,
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Da dai za su bi abin da muka umurce su nan, wala hadainahum, mu kuma Allah da mun shirya musu, da mun gwada musu siratan, hanyar da za su bi, mustaqima, miƙaƙƙiya daga nan duniya har ta kai su zuwa ga aljanna ranar kiyama. Sai ya ce,
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Ya ce mana,
وحسن أولئك رفيقا.
Ya Rasulallahi, mun ce wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillah. Ba mu taba aiko wani manzo ba sai face mun yi umurni a yi wa manzon nan da'a. Don haka kai kanka Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa man yuti Allah, wanda duk ya dinga bin Allah, ya tsaya akan dokokin Allah, baya ketara su, war rasula, yayi wa manzon Allah da'a, manzon Allah ya zo da Alqur'ani, mutumin nan ya karɓa, yayi aiki da Alqur'ani. To waɗannan taron su Allah ce fa ulaika, waɗannan taron da aka faɗa yanzu, ma'allazina, sai in kiyama ta tsaya suna tare da Alladina, waɗanda an'ama Allahu alaihim, waɗanda Allah yayi musu ni'ima. Duk wanda yayi wannan ɗabi'a da Allah ya faɗa yanzu, wato suna tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima ranar alƙiyama. Waɗanda Allah ya musu ni'ima ɗin sai ya kawo min bayaniya kenan, min ɗin bayani, ya ce minan nabiyina, na annabawa nake faɗa, wasiddiqina, da siddiqai irin su uwar Annabi Isa alaihi salamu, irin su ulaika humus siddiquna, to irin waɗannan su kuma har yanzu suna tare da su. Wasu shuhada'i, suna tare da waɗanda suka yi shahada a fagen daga a wajen yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, ya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasalihina, suna tare da salihan ƙwarai, magartan mutane, ƴan aljanna, zaɓaɓɓun bayi. Duk wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce yana tare da waɗannan mutane da Allah ya lissafa, waɗanda Allah ya musu ni'ima. Kai a matsayinka na wanda kake Najeriya ko wanda kake kowace duniya, kai ba annabi ba, kai dai gashi nan ba siddiqin ba, ba shuhada ba, ka je fagen daga ba, kai ba waliyin ba, amma ka bi Allah, ka bi manzon Allah, Allah ya shiryar da kai har ya kai ga ranar kiyama zaka zama abokan waɗannan in kiyama ta tsaya. Allah ya ce kai daga nan zaka lissafa wa hasuna, ai ka san yayi kyau ulaika, waɗannan da aka lissafa a ce rafiqa, sun zama abokanka a gidan aljanna. Malam, babu abin da yafi wannan matsayi. Sai ya ce
ذلك الفضل من الله.
Na'am.
وكفى بالله عليما.
Zalika, mutum ya samu yayi wa Allah da'a tun daga nan duniya, yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a, kuma kiyama ta tsaya a hada shi abokantaka da wayannan a cikin gidan aljanna. Ai alfadlu, wannan shine ake kiransa falala min Allah, daga Allah. Wa kafa billahi alima, Allah ya isa ya san halayen da kuke ciki. Akwai ma mutanen kirki irin wayannan, akwai kuma wayanda ba na kirki ba, duka Allah ya sani. Sai ya ce
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, khudhu hizrakum, ku zauna akan shirinku, khudhu hizrakum, ku riki hanzarinku, ku zauna akan kaffa kaffa tsakaninku da waɗanda ba musulmi ba. Idan kun zo fita yaƙin nan, fanfiru subatin, ku fita yanki yanki, waɗannan su fita, waɗannan su fita, har ku je ku taru a inda za ku tafi. A winfiru jami'a, ko ku haɗu ku ɗunguma guri guda ku fita jami'an baki ɗaya. Wato don waɗansu sun riga ka fita, ana so a gaya maka ka yi jinkiri a tafiya yaƙi laifi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To amma in wasu yanki sun fito kamar mutum 20 sun fara fita, wasu ma su biyo su daga baya, wasu ma su biyo su daga baya, wannan bai zama jinkiri ga zuwan yaƙi ba. In kun iri wannan fita ma Allah ya yi madalla da ita. A yin firo jami'a, ko kuma ku haɗu baki ɗaya ku fita lokaci ɗaya ku ɗunguma ku tafi, duka Allah ya yi maraba da irin wannan fita naku. Ya ce
وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Allah ya ce wa inna minkum, domin lalle daga cikin ku akwai laman la yubatti anna, akwai mai jinkiri yana kallo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabansa gwaraza masu yaƙi, yana kallo su fita, yana zaune a ƙasa bai tafi ba, ya ƙi fita. Fa in asabarkum musibatun, to irin waɗannan munafukai da suke zama manzon Allah ya tafi yaƙi da shi da sahabbai su noke su zauna ɗin nan, fa in asabarkum musibatun, idan masifa ta same ku a can fagen daga, har na suka samu nasara akan ku, suka kashe na kashewa, suka kama na kamawa, yaƙin ku dai ya karye, shine Allah yake faɗa. Qala, su waɗannan da suka noke suka ƙi tafiya, kadi haƙiƙa za su ce qala qad an'ama Allahu alayya, sai kaji irin su kowa yana faɗa cewa kai lalle Allah ya mana ni'ima. Malam, kaji abin da suke faɗa, wato yaƙin annabi ya karye ya dawo, su sun ki zuwa yaƙi da gangan. Kadi an'ama Allahu alayya, aini Allah ya taimake ni, ya mini ni'ima, idh lam akun ma'ahum shahida, a lokacin da ban kasance tare da annabi da sahabbansa ba, shahida ai habira, ina mai halartar yaƙin nan, ni ma yanzu da an kashe ni. Wato sai ya ce Allah ya taimake shi.
Yace wala in asabakum fadlun.
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة. كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم. يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Wala in asabakum fadlun, idan ko falala ta same ku a wajen yaƙin nan ya Rasulullahi, kuka ci nasara akan arna, kuka kashe na kashewa, kuka kama na kamawa, aka dawo da ganima da dukiya kala kala ya Rasulullahi, falalan nan ta same ku daga Allah, daga taimakon Allah. La yaqulanna, shi wa'annan irin wa'annan munafikai daga cikin su zaka ji wani yana cewa ka allam takun bainakum wa bainahu mawaddatun. Da Allah dubi su wane, kaman tsakaninmu da tsakaninku ba sanayya, babu soyayya, ai mun san juna. Wato za su zo wajen ku suna ce sannunku da zuwa, sahabbai kuma su ƙyale su, su ki musu magana, lisanul hali kenan. Sai ka ji suna cewa ka allam takun bainakum wa bainahu mawaddatun, kaman tsakaninmu da tsakaninku babu wata soyayya. Ya laitani, wannan kalman kuma bayan ya faɗa muku haka zai faɗe ta cikin zuciyarsa. Kuntu ma'ahum, ina ma da na kasance tare da annabi da sahabbansa a wajen fagen dagan nan. Fa afuza, ni ma in rabauta in samu wannan irin ganima, fauzan rabo aziman wanda yake mai girma, yanzu da ni za a riba wannan ganima. Malam kaji munafukai. Sai ya ce
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة.
Na'am.
ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Duk wanda ya yi imani da Allah, wanda ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin hukumu dai sojojin annabi, sabon annabi, waɗanda suke raka annabi yaƙi, to kowannen ku falyuqatil, ya yaƙi, ya je yaƙi arna fi sabilillahi, domin ɗaukaka aili ila'i kalimatillahi, don kalmar Allah ta addinin musulunci ta ɗaukaka da danne kafirci. Wa za ku yaƙa? Alladhina yashruna alhayata ad-dunya, su ne maf'uli din, waɗanda suka zaɓi rayuwar duniya, wato akan ba za su yi addini ba, shirka da kafirci za su yi, kuma ba za su bar ku kina ku addinin ba, to su za ku yaƙa, in ji Allah subhanahu wata'ala. Bil akhirati, suka zaɓi rayuwar duniya a madadin lahira. Wa man yuqatil, wanda duk ya je yana yaƙan irin wannan jinsi barar kyawu, fi sabilillahi, in dai domin Allah ne, don a ɗaukaka kalan musulunci ya je yana yaƙan su, fa yaqtul, ya je yana kashe su, aw ya galib, ko kuma ya fa yuqtal, a zo a kashe shi yayi shahada, aw ya galib, ko kuma yayi rinjaye ya kashe arna, to fa saufa, da sannu inji Allah, nu'tihi, za mu bashi in kiyama ta tsaya, ajaran, lada, azima, wanda yake mai girma, shine ni'iman gidan aljanna. Sai ya ce
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Wa ma lakum, me ya same ku ne ku sojojin annabi mu'minai, la tuqatiluna, ba za ku dage ku yaki fi sabilillahi domin ɗaukaka kalmar Allah ba? Wal mustad'afina, wawul hali, alhali ga raunana, minar rijali, daga mazaje, akwai tsofi, akwai guragu, akwai makafi, akwai waɗanda ba su da lafiya, wan nisa'i, da mata, wal wildani, da yara ƙanana. Irin wannan nau'in mutane kuna tare da su, ba za ku tsaya ku yaƙi ku kare addinin Allah ba, ku kare mutunci waɗannan raunana ba, kar a zo a ci musu mutunci? Alladhina, waɗanda, yaquluna, suke faɗa a cikin wannan gari, rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna, ka fidda mu, min hadhihi alqaryati, daga cikin wannan alƙarya, wace iri, azzalimi ahluha, wanda mutanen ta azzalimai ne. Irin waɗannan raunana wanda ba su da la haula wala quwwata, Ku ko kuna nan a ƙasar, kuna nan a gari, ba za ku yi yaƙi don ku kare musulunci, ku kare wannan nau'i raunanan nan ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wayannan raunana kullum suna cewa waje Allah na ya Ubangiji mu ka sanya mana milladunka daga gare ka waliya wanda zai zo ya tsaya kan al'amarin mu ya kare mana mutuncin mu. Suna ce waje Allah na ya Ubangiji mu ka sanya mana milladunka gare ka nasira wanda zai kawo mana ɗauki, ya kawo mana taimako don mu tsira da mutuncin mu. To irin wayannan raunana suna wannan guri, ku ko ba za ku tsaya ku yaƙi domin Allah ku kare musulunci, ku kare raunin wayannan ba. Sai ya ce
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Na Kun ga wannan al'amarin yanzu a Najeriya, kun ga shi halin da ake ciki kenan. In ka je wajen Maiduguri haka, in ka je wajen ƙasashen arewa wannan namu duka haka ne. Abubuwa ga ƴaƴan bayin Allah, wasu bai son in wasu ba son inda iyayen suke ba, wasu an kashe iyaye. Kai gashi nan dai yanzu Najeriya sai abin da Allah ya yi mana, Allah ka kawo mana ɗauki. Wannan lokaci ne Allah yake faɗan irin wannan raunana ga su nan ta ko ina, ba su da mai tsaya musu, ba su da waliyan, ba su da nasira. Sai abin da Allah ya yi, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, yuqatiluna, suna yin yaƙi fi sabilillahi li ila'i kalimatillahi, don addinin musulunci ya ɗaukaka ya rinjayi kafirci. Wallazina kafaru, su ga waɗanda suke kafirai, yuqatiluna, suna yin yaƙi ne fi sabilit taguti, domin taimakawa ɗagutu, wato wanda zai fito na fito da Allah, masu bautan gunki ko kuma gumaka ko kuma masu wato tsari ba na Allah ba, su shi suke karewa, inji Allah. Allah ya ce faqatilu awliya ash-shaytan, ya ku sojojin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi kenan ridwanullahi alaihim, ku yaƙi awliya ash-shaytani, waliyan shaytan, kar ku ji tsoron su. Inna kaida shaytani, lalle duk shirin da shaytan yayi, kana da'ifa, ya kasance mai rauni ne in hada da Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية.
Sai ya ce
وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب.
Na
قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Allah ya ce alam tara, baka gani ba ya Rasulullahi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ila alladhina, zuwa ga wannan yankin mutane, ila lahum, da aka ce musu kuffu aydiyakum, ku kame hannayenku, ku daina kashe mutane. Ba a sa ku kashe mutane ba, ku je kuna kashe mutane, kuna ƙwace musu kaya ta hanyar barazana, ta hanyar tsoritarwa. Manzon Allah aka kawo wannan aya ce maza a kama wannan mutane, su kama hannu su daina wannan barna. Wa aqimus salata, su tsaye da sallah, wa atuz zakata, su ba da zakka, su tsaya akan wannan aiki. Falamma kutiba alaihimul qitalu, lokacin da aka wajabta musu yaki din, yanzu an ce a je an yaki tsakanin musulmi da kafirai, ba yaki na cin zaliba, ba yaki na wato fin ƙarfin wasu ba. Sai gashi idza fariqun minhum, wasu yanki daga cikin su irin waɗancan din mutane, sai gashi da za a je a gwabza din, ya shaunan nasa, suna tsoron mutane kafirai, ka khashiyatin lahi, kamar yadda suke tsoron Allah. Allah ya ce au ashadda khashiyatan, ko ma sun fi tsoron kafirai fiye da Allah. Don kafirai suna da makami, kafirai suna da yawa, sai gashi waɗannan mutane sun zo suna tsoron su kamar yadda suke jin tsoron Allah. Allah ya ce ma sun fi tsananin tsoron kafirai fiye da Allah. Wa qalu, suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, Suka zo ta bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka faɗa masa, suka ce lima katabta alaina alqitala, ya Allah, don me ka wajabta mana yaƙi tun ba mu shirya ba? Laula akhartana, mi ya hana ka jinkirta mana, ila ajalin qaribin, zuwa wani lokaci makusanci, mu shishirya, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, in ji su. Kaji abin da suke faɗa. Allah ya ce kul, ka faɗa musu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shirin duniya dai zai hana su tafiya yaƙi. Ka ce mata'ud, kul mata'ud dunya qal, ai kul, ka faɗa musu manfa'atuhum mata'ud dunya qalilu, amfanin da suke gani za su samu don rayuwarsu ba su je yaƙi an kashe su ba, abin duniya ne na rayuwar duniya qalilun, ɗan ƙanƙani, ko dai ka ƙare ko ya ƙare, ɗayan biyu. Ɗan uwa musulmi, wannan an saba ganin haka a duniya. Wal akhiratu, lahira da za ku samu, khairu, ita tafi, liman ittaqa, ga wanda ya tsare dokokin Allah, domin ita ba ta karewa, inji Allah subhanahu wataala. Wallahu khairun wa abqa. Duk abin da Allah zai baka to yafi alheri akan nan duniya, kuma wa abqa, yafi wanzuwa, domin shi din bai karewa. Kai ba za ka mutu ka bar shi ba, shi ba zai kare ya barka ba, ɗan uwa musulmi. Idan kuma Allah ya tashi sakawan, wala tuzlamuna fatila, ba za a zalunce ku ba ko da da misalin rigar ɗan dibino nan ko kuma ɗan tsiron nan na tsakanin tsagun dibino. Sai ya ce
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Na'am.
وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله. وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك.
Na'am.
قل كل من عند الله.
Yace
فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Ya Rasulullahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa wa waɗannan mutane waɗanda suke gardaman zuwa yaƙi don tsoron su mutu don su rayu a duniya. Ka ce aina ma takunu, ko ina kuka kasance, yudrikumul mautu, mutuwa za ta riske ku. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ta saba mutum ta je ta same shi a cikin gida a kulle, ko ina a kulle, ta ɗauke shi, buɗewan ƙofar sai an buɗe masa. Mana idan masu tsaro ne haka ana tsaron, ga masu tsaro, su masu tsaro ba su san ma an turo masu tsaron tsaro ba, sun ɗauke nan ba, suna tsaye a ƙofar gida suna riƙe da makami, sai dai a zo a ce musu ai babu wani. Yan uwa musulmi, wannan duk an saba ganin sa a duniya. To ka gaya musu duk inda suka kasance, yudrikumul mautu, mutuwa za ta riske ku kai, walau kuntum, koda kun kasance, fi burujin, a cikin dogayen gidaje, mushayyadatun, masu tsaron gaske. Wato bayan an sa masu tsaro, sannan a zo a sa iri shegiyar wayar nan da ba a haura ta. Me sunanta? Eh, wannan mai kaya kayan nan. Eh, babu waya ko? Da sannan ko da irin wannan gidaje ne, shine tamsili din da Allah yayi. Walau kuntum, ko da kun kasance cikin burujin, gidaje irin dogayen nan kuma mushayyada, masu tsaron gaske. Allah ya ce mutuwa za ta gaske ku. Wa in tusibhum hasanatun, idan abu mai kyau ya same su, ya kulu, sai su ce hadihi min indillah, wannan daga Allah suka samu, Annabi Muhammadu, kaji ɗabi'ansu. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan mummuna abu ya same su ka fada wannan musifa kuma, ya kulu, sai su ce hadihi min indika, Annabi Muhammadu, kai ne ka zo da wannan, sanadiyar zuwanka ne ka zo mana. Suka yi shu'unci da Annabi sallallahu alaihi wasallama. In an yi bari su ce saboda Annabi ya zo yana zagin gumaka, in an yi wani bala'i su zo su ce saboda Annabi ya zo yana aibanta musu abun bautansu. Wannan haka suke shu'unci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce kul, Annabi ka gaya musu, kullum min alhasanati wasayyi'ati, da mai kyau da mummuna duka, min indillahi, daga wurin Allah ne subhanahu wata'ala. Fama li ha'ula'il qaumi, mi ya samu irin waɗannan mutane, la yakaduna, ba sa kusanta, yafqahuna, su fahimci, hadisan, aidancin Allah, ai kitaban lahi. Kullum ayoyin Allah na magana akan su, mi ya same su ba sa fahimtar Alqur'ani ne? Sai ya ce
ما أصابك من حسنة فمن الله.
Na'am.
وما أصابك من سيئة فمن نفسك. وأرسلناك للناس رسولا.
Ma asabaka duk
وكفى بالله شهيدا.
Ma Baka duk abin da ya same ka ya Rasulullahi min hasanatin, na abu mai kyawu, cin nasara ko kuma samun al'amari na alherin duniya, fa min Allah, daga Allah ne. Wa ma asabaka, duk abin da ya same ka, min sayyi'atin, na mummunan abu, to kai ne ko kuma waninka Annabi Muhammadu, fa min nafsika, to ka tsaya ka tambayi kanka da kanka, ta ina wannan abun ya same ka. Ka tsaya ka tambayi kanka da kanka, shine fa min nafsika. Ka tsaya ka binciki kanka da kanka, yaya aka yi haka? Shi dai Allah ba zai saba wa abin da ya yi niyya a mutane ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza wa mutane ni'imar da ya musu har sai in su suka canza da kansu. Don haka duk aka fada irin wannan bala'i, to sai wajibi ne akan mu tsaya mu binciki kanmu da kanmu, mu tuban mu Allah, mu istighfari, mu koma wajen ubangijin mu. Allah baya saba alƙawari. Wa arsalnaka lin-nasi rasula, ya rasulullahi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, Allah ya ce mun aiko ka lin-nasi, ga mutane, rasulan, don ka zama manzo, ka faɗa musu ga abin da nake so, ka faɗa musu ga abin da bana so. Wa kafa billahi shahida. Da ka zo wajen su, sun yi imani da kai ko ba sun ki imani da kai, sun karɓi zancen da na aiko ka, ba su karɓa ba, ka rebu da su, ka faɗa ka tafi. Wa kafa billahi shahida, Allah shi kadai ya isa ya shaida abin da na aiko ka. Sai ya ce,
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Na'am.
ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Ga sanarwa daga Allah, ya ce man yuti'ir rasula, duk wanda ya bi wannan manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, faqad ata Allah, hakika Allah ya lamunta wannan mutumin ya bi Allah. In dai ka bi manzon Allah, to hakika ka bi Allah, ba ma sai ka raba ba. Bin Allah shine Allah ya turo littafi Alqur'ani da ya zaɓan mana, ya ce ga yadda za ku shiga aljanna, ga yadda za ku yi ku kauce wa azaban lahira. Ga manzo nan na turo muku, ka karɓi wannan littafi, kai aiki da shi, Allah ya ce ya lamunta in kai haka ka bi shi kawai. Faqad ata Allah. Wa man tawalla, wanda ko duk ya juya baya daga bin manzon Allah, wanda yayi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tawaye yaki, to fa ma arsalnaka alaihim hafiza, Annabi Muhammadu ba aike ka akan su hafizan, ka zama mai kiyayewa a gare su. Idan kai musu wa'azi ka ki tashi, sai ka tabbatar sun bi tukunna sannan ka taso. Lasta alaihim bi musaitirin, kai ba mu turo ka ka tilasta su ba kawai. Illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar. Kawai kai wa'azi ka tafi, wanda duk ya kuskure ya karyata zai same mu a kiyama, za mu azabtar da shi azaba mafi girma in kiyama ta yi. Sai ya ce,
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول.
Sai ya ce,
والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله.
Ya ce malam,
وكفى بالله وكيلا.
Wa yaquluna ta'atun, kaji abin da suke faɗa manzon Allah, su zo su faɗa maka firi falo gaba da gaba. Wa yaquluna, suna ce maka ta'atun, ay ta'atun khabarun li mubtada'in ma'dhufin taqdiruhu amruka ta'atun, ai al'amarinka duk da ka faɗa mana ta'atun, muna masa biyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Su nuna sun yi imani. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Abinda suke faɗa a wajenka kenan, kun yi imani da ka, duk abin da ka zo da shi gaskiya ne. Amma Allah ya ce fa idza barazu min indika, wayannan munafikai idan sun fita daga wurinka, sun fita sun barka, bayyata qa'ifatun, ay gayyara qa'ifatun minhum ghayra alladhi taqul, wasu yankin jama'a daga cikin su sai su canza, su faɗi abin da ba shi suka faɗa maka a waje, su ce da Allah ku rabu da shi, wai yana gaba da abin da yake faɗa gaskiya ne. Kaji abin da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wallahu, Allah yaktubu, yana rubuta, yana kiyaye ma yubayyituna, abin da suke canzawa ɗin nan ya Rasulullahi. Fa'arid anhum, ka kauda kai ka barin su, ka rabu da su, wa tawakkal ala Allah, ka dogara bisa ga Allah, ba abin da za su iya maka. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zama wakilin ka mai kare ka daga dukkan musifa ya Rasulullahi. Wanda Allah ya zama wakilin sa ba ya samu wakili, domin shi Allah in ya wakilce ka, ko an kulla mitin za a cutar da kai, yana wurin, yaya ka gani?
Ba zai bari a cin maka ba, ɗan uwa musulmi. Yana iya ma ya sa masu kullin sharri din, ya sa sharrin ya kona su a wuri. Don haka ya ce ma annabi ka tafi ka rabu da su, wa kafa billahi wakila, Allah ya isa wakilinka mai kare ka inda baka nan ya Rasulullahi. Sai ya ce
أفلا يتدبرون القرآن؟
Duba ka gani dai.
ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Allah da kansa yayi mamaki, ɗan uwa musulmi. Wai waɗanda suke jayayya da Alƙur'ani ba su san Ƙur'anin nan ba ne da Allah ya saukar da shi akan Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda suke jayayya da littafin nan na Allah Alƙur'ani ba su san shine littafin nan da Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya kawo wa manzon Allah ya ce ya kawo mana ba ne, gashi yana yawo a duniya. Allah shi ke tambaya, afala tadabbaruna alqur'ana, ba sa lura da wannan alqur'ani ne, su ji, su ga tsarinsa, su ga shirinsa, su ga maganganunsa? Mutum da aljan yayi kaɗan ya shirya irin maganganun ƙur'anin nan. Walau kana min inda ghairi llahi, da a ce ƙur'ani daga wajen wani Allah bisa ga kaddarawa ya zo ba daga Allah ba, ai inda sun duba cikinsa la wajadu fihi, za su samu a cikinsa ikhtilafan, saɓani kasira mai yawa, tanakudi da an ga warware tuka da warwara a cikinsa. Amma alqur'ani babu tuka da warwara da yake daga Allah yake. Sai ya ce
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni, idan wani labari ya zo musu, wato min al-amni, na aminci, an ci nasara, an samu duk abin da ake so ya Rasulullahi, awil khawfi, ko kuma abu na tsoro na karyewan yaƙi, ko kuma wani abu ya same ku marar daɗi ya ku musulmin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su wayannan munafukai sai su shiga gari a za'u bihi, su ta watsa labarinsa. Daga nan aka samu iza'a rediyo, a za'u bi, sai su shiga gari su yi ta watsa shi, kuma watsa wanda za su yi ta mummunar hanya ba za su watsa ba wata hanya da ta dace ba. Walau radduhu ila rasuli, irin wannan labari idan ya zo ya fada cikin muminai, to da munafukai za su bari su juyar da wannan labari zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ila ulil amri minhum, su juyar da shi zuwa ga waɗanda suka san al'amarin daga cikin su, waɗanda suke manya-manya a cikin addinin musulunci, la alimahu alladhina yastanbitunahu minhu, da waɗanda suke binciken neman gaskiyan al'amarin daga cikin su, ai la alimahu, ai da sun samu wannan labari akan daidai, da ba su je sun watsa ƙarya ba, da an samu labari yadda ya kamata, yadda kuma ya zo a haka. Allah ya ce walau la fadlullahi alaikum, da irin wannan abubuwa da kuke yi ba don falalan Allah da yayi akan ku ba, wa rahmatuhu, da rahmarsa ba, lattaba'tumu shaytana, da dukkan ku kun bi shaytan, kun shiga azabar Allah ranar kiyama. Illa qalilan, sai ɗan kaɗan ne daga cikin ku wato ba za su bi shaytan ɗin ba, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace faqatil
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين.
Yace
عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Allah ya ce ya Rasulullahi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, faqatil, tafi ka je kai yaki, fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalman Allah, li ila'i kalimatillahi, don kalman Allah ta ɗaukaka ta rinjayi kafirci. La tukallafu, ba wanda aka tilastawa ya je yayi yaki Annabi Muhammadu, illa nafsaka, sai kai da kanka. Wato Annabi Muhammadu ko da shi kaɗai ne Allah zai dafa masa ya je yaƙi kafirai kuma ya ci nasara. Amma wa harribil mu'minina, ka kwadaitar da mu'minai waɗanda suke tare da kai, su ne sahabanka, ka je ka kwadaitar da su, shin akwai mai zuwa ya zo ya tafi yaƙi tare da ni, idan an kashe shi a filin daga ya samu aljanna? Ka kwadaitar da su wannan ya Rasulullahi. In mun ci nasara a dawo da ganima, ka kwadaitar da su wannan ya Rasulullahi.
Asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru. Idan sun ki, kai kaɗai ka je kai yaƙi, ka tafi kai yaƙin nan, kusa yake Allah ya yi kusa ya kama hannun kafirai, ba za su iya yaƙin ba, a gama da su. Wallahu ashaddu ba'san, domin ai in dai yaƙi ne, Allah ya fi kowa tsananin yaƙi. Yana cewa kafallahu almu'minina alqitala, da mu'minan ma kowa zai zauna a gida ya ki zuwa yaƙi, Allah shi kaɗai ya isa ya yaƙi, ya ba ko bai isa ba, domin in ya ɗauki garin ya kife, ai magana ta ƙare. Kuma ya haka ya saba yaƙinsa, wani gun garin yake ɗagawa, saman ya dawo ƙasa, ƙasan ya dawo sama, malam yaƙi ya ƙare. Wani gun tsuntsaye yake turawa, ba soja ba bindiga, tsuntsayen su yaƙin da mutum bai isa yi wannan yaƙi ba, ƴan uwa musulmi. Wani gun iska yake tura, domin Adawa, ba wanda ya je da makami, iska kawai aka ɓallo ta daga ba san daga inda take ba. Maluma masu ƙarin gishiri ma suka ce iskan da aka buɗe ta wanda Allah ya tanada na yaƙi ɗin, wai ta kafan zobe ma aka buɗe mata ƙofa ta ɗan fito. Amma da bai da ta yi wa Adawa, in ji ma da kanka tambaye ni aya. Ashe Allah ya ce ya yi kusa a kame hannayen kafirai ya zama ba za su yaƙin ba, annabi ko da kai kaɗai ne ka je kai yaƙi. Domin in dai yaƙi ne, wa kafa Allahul mu'minina alqital, Allah shi kaɗai ya isa ya yaƙi. Don walillahi junudu samawati wal ardi, rundunan yaƙin sama, kar ku manta akwai mala'iku, akwai yaƙin da Allah mala'iku ya tura suka ala zawa mumunai, ‘yan uwa musulmi. Akwai yaƙin da iska ya tura, akwai yaƙin da wato abin nan ya tura, wannan tsuntsaye, akwai yaƙin da fari ya tura. Malam kaji yaƙi wajen Allah. Akwai yaƙin da ruwa ya balle ya tura, kuma ruwan yayi abin da ake so. Malam, dubi Fir'auna, da ruwa aka haɗa shi, ba wanda ya ɗauki makami ko wuƙa. Dubi mutanen Annabi Nuhu, tufa da aka balle musu ya cinye su, babu wani sojan musulmi da ya yaƙi, ɗan uwa musulmi. Don haka Allah ya ce annabi ka tafi kai yaƙi, ko da kai kaɗai ne za mu dafa, ka je kai yaƙi ka ci nasara ya Rasulullahi. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah shine mafi tsananin yaƙi, wa ashaddu tankila, Allah shine mafi tsananin ukuba. Tunda ake iya ukuba, ba wanda yake yin ukuba irin ta Allah, saboda shi in ya kama mutum a ukuba ba zai kuce ba har abada. Sai ya ce,
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها.
Imana.
ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها.
Sai ya ce,
وكان الله على كل شيء محيطا.
Maza musulmi, ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi, al'umman Annabi Muhammadu, maza a dage, maza a dage, maza a dage, Allah na ba da sanarwa don samun lahira. Man yashfa'a, duk wanda yayi ceto, shafa'atan ceto, hasanatan mai kyau, ya kafa hanyar Allah, ceto ne mai kyau. Wasu ne suka shiga wani bala'i, ka je ka sa dukiyanka ka fudda su, ceto ne mai kyau. Yan uwa musulmi, makaranta ka kafa tana ta tafiya, ko ka mutu ka barta, ceto ne mai kyau. Masallaci ka gina, ka mutu ana sallah a ciki, ceto ne mai kyau wanda ka dora a musulmin duniya akan ta, ya ɗan uwa musulmi. To duk wanda yayi wannan, inji Allah subhanahu wataala, a'a, koda ya mutu ma ya tafi ma ya mutu, ya kullahu nasibun minha, yankin rabo na lada ya kasance a gare shi ko yana lahira. Ƴan uwa musulmi, ashe ƴan uwa musulmi, Allah ya kawo abubuwan da za mu yi tattali mu gyara lahiranmu, mu zama masu hali a nan duniya, mu je kiyama mu tashi a masu hali. Ƴan uwa musulmi, kar mu zama masu hali a nan, mu je lahira kuma ka zama matalauci kuma a lahira. Abun nan bai yi ba. Ƴan uwa musulmi, a dage, a dage, a dage. Lallai ana so a bar wa ƴaƴa gado, amma ka dage dai ko kashi uku, ka bar musu biyu, kai kai amfani da rabi. Ƴan uwa musulmi, wannan rabi ya zama duka ajiye shi ne, saboda abin da yake akwai, idan ka bar abin duka, kai baka ajiye naka a lahira ba, ran da ka mutu, fashi da makami kai, kidnapping kai, yaya kai ka tara kuɗin nan, ran da ƴaƴanka suka gada, sun gaji halal malal, kai zaka sha tambaya. Amma su inda daga nan da suka gada ba wanda ya saba wa Allah a cikin dukiyar nan, tunda ka bar su aikin alheri suka yi ta, za su samu aljanna da ita. Kai dai sai ka sha bugunka a can kawai. Amma su in kaga an kama su akan wannan dukiya, to su ne suka yi aikin banza da ita, ba su yi aiki da Allah ya ce ba. Malam, kenan akwai riba ne, ƴan uwa musulmi?
To don haka shi yasa Allah kullum ke kwadaitarwa a dai a samu dai su su samu, kai ma ka dan samu. Saboda tabbas duk wanda ya ajiya a lahira zai tashi mai arziki a lahira. Wanda bai yi ajiya ba zai samu ba. Kuma Allah ya yi wa masu kuɗi, don kai kan dama baka da shi, sai dai ka shiga ɗaki kurun ka dage da nafilfili. ‘Yan uwa musulmi, don haka ƙwarai da gaske, yinin ka ini na ba sai dai mu dage da nafila ba. Ina kaga kuɗin da zaka ka je ka taimaki mutanen? Eh, ɗan uwa musulmi. To don haka ɗan uwa sai a dage a yi iya ƙoƙari, a yi iya ƙoƙari, a yi iya ƙoƙari, a yi iya ƙoƙari, ɗan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya mana agaji. Ya ce gaban kuma, man yashfa shafa'atan sayyi'atan ko wanda kuma yayi ceto ceto mummuna. Wani ya an samu kafin ya mutu ya kafa hotel hotel, gidajen ba kamar 50, ya mutu ya basu. Sai ku yi tsammanin bai da laifi? Kamar yadda wanda ya kafa aikin alheri nan yake da lada, to shi kuma wannan yanzu sai a ce bai da laifi. Wanda ya kafa irin wannan shi kuma da irinsu da makamantansu ya tafi ya basu a nan duniya ana mu'amala da su. Allah ya ce ya kullahu kiflun, kun ga ba nasibu aka ce ba, za a yanko masa wani yankin musifa na zunubi na azaba min ha daga irin abin da ake samu a wannan wurare da ya kafa, ɗan uwa musulmi. Wa kana Allah, Allah ya kasance ala kulli shay'in akan dukkan komi muqita, mai sa masa lokaci ne kuma mai kace masa azaba ne. Kowane abu da ka gani an yi, imma a samu lada, imma a samu laifi. Sai ya ce,
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
Sai ya ce,
إن الله كان على كل شيء حسيبا.
An yi yaƙi kan komi ya tantanta yanzu, komi ya zauna, musulmi da musulmi yanzu ana dauraye, ‘yan uwa musulmi. To sai Allah ya ce, wa idza huyyitum, idan an gaishe ku bi tahiyatin, da wata irin gaisuwa, an zo an ce muku assalamu alaikum, fa hayyu bi ahsana minha, ku mai da wanda ta fi ta kyau, ku mai da wanda ta fi ta kyau. Wato Allah na cewa wa barakatu ko alaikum ahlal baiti, kana iya ka ƙara assalamu alaikum, ka ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ka mai da wanda ta fita, ɗan uwa musulmi, aw rudduha, ko ku mai da iya wacce aka muku, ka ce wa alaikumus salam, magana ta ƙare kuma sallama ta cika, ɗan uwa musulmi. To an kawo ta ne kira huyitum bi tahiyatin, nan ana nuna da kowace irin tahiyya. Kila yana yiwuwa kana zaune a gindin bishiya, wani dattijo ya zo ya ce barkan ku dai. To me ake so ka yi? Sai ka ce barkan ka dai baba. An iso. To bai ce komai ba akan abin da ake so a faɗa, kai me zaka faɗa? Kaga yazo ce da barkan ku dai, ka ce wa alaikumus salam. A'a, ai bai zo da sigan wannan ba. To tunda an kawo ta da nikira, to kun ga shikenan dai, ko dai gafaran ku dai, sai dai a ce gafara dai baba, mama. Sai ƙwarai da gaske wanda zai ce gafara dai, kaga baka da hanyar ma da zaka ce wa alaikumus salam, sai na zaka kama wuri. To kenan dai kowace irin gaisuwa aka zo aka muku, to sai ku mai da wacce aka muku ko ku mai da wanda ta fika. Idan an zo an muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum, to sai ku ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duka Qur'ani ya zo da shi, dan uwa musulmi. Wannan lokacin da baki suka zo, Annabi Ibrahim alaihi salam sun masa irin wannan sallama, har ma aka ƙara wa barakatuhu alaikum ahlal baiti innahu hamidum majid. Yan uwa musulmi, to kana iya kamar da wannan, yan uwa musulmi. Inna Allah, lalle Allah kana ya kasance ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai da kuke gudanarwa, hasiba, zai yi hisabi akai, ya bada sakamako, ya ba ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, yan uwa musulmi. Jama'a, abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro da na kusa da na nesa, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lana, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka albarka wannan alqur'ani mai girma, ya Allah, da tausayinka da rahamarka, Allah ka zauna da wannan ƙasa ta mu Najeriya lafiya, ka zaunar da wannan ƙasashe maƙotan mu lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.